Labaran duniya daga Gani Ya Koriji Radio Online. To a cikin labaran duniya na yau Laraba 12 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025 za ku ji cewa kamfanin man fetur na ƙasa ya ce yana tattaunawa da matatar mai ta Dangote domin tsawaita yarjejeniyar sayarwa matatar ɗanyen mai a takardar naira. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya amince da naɗin Umar Muhammad Shira a matsayin sabon manajan daraktan hukumar gidajen rediyon jihar Bauchi wato BRC. Haka zalika gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa sunan Ibrahim Yakubu Adamu ga majalisar dokokin jihar domin tabbatar da naɗinsa a matsayin sabon kwamishina. Idan labaran duniyar ya leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa hukumomi a ƙasar Rasha sun ce mutum biyu sun rasu sakamakon hare-haren jiragen sama maras matuƙi da dakarun Ukraine suka ƙaddamar a birnin Moscow. Kanin labaran duniyar kuka riga kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya amince da naɗin Umar Muhammad Shira a matsayin sabon manajan daraktan hukumar gidajen rediyon jihar Bauchi wato BRC. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Muktar Gidado ya fitar. Sanarwar ta ce tana da yaƙinin cewar Umar Shira zai yi amfani da ƙwarewarsa wajen inganta ayyukan gidan rediyon na Bauchi. Gwamnan ya buƙaci ma'aikatan BRC da sauran masu ruwa da tsaki da su baiwa sabon manajan daraktan goyon baya domin samun ƙwarin gwiwar gudanar da ayyukansa. Sanarwar ta ƙara da cewar naɗin ya fara aiki ne nan take. Kamfanin man fetur na ƙasa ya ce yana tattaunawa da matatar mai ta Dangote domin tsawaita yarjejeniyar sayarwa matatar ɗanyen mai a takardar naira. Sanarwar kamfanin na zuwa ne bayan wasu rahotanni da ke cewar kamfanin ya dakatar da sayarwa matatar mai a kan naira kamar yadda suka kulla yarjejeniyar tun a farko. Wata sanarwa da kamfanin ya fitar ta ce ba haka lamarin yake ba, domin kuwa a ƙarshen watan nan na Maris yarjejeniyar za ta ƙare. Rahotanni na cewa idan NNPC ya daina sayarwa matatar Dangote mai a naira, hakan zai iya haddasa hauhawar farashin man fetur maimakon sauƙin da ake tunanin hakan. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya mika sunan Ibrahim Yakubu Adamu ga majalisar dokokin jihar domin tabbatar da naɗinsa a matsayin sabon kwamishina. Kakakin majalisar Alhaji Jibrin Falgore ne ya bayyana hakan yayin da yake karanta wasiƙar gwamnan a zaman majalisar da ya gudana. Ya ce nan gaba kaɗan za su aika masa goron gayyata domin tabbatar da buƙatar gwamnan. Ibrahim Yakubu Adamu shine shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Koriji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Koriji. Yanzu kuma labaran duniyar zai ci gaba. An shawarci al'ummar jihar Bauchi su yi rijista da jam'iyyar SDP domin kawo sauyi mai ma'ana a jihar a shekara ta 2027. Shugaban jam'iyyar SDP na jihar Bauchi, Honorable Muhammad Kamisu Haruna ne ya yi wannan buƙatar lokacin da yake tsokaci kan tagomashin da jam'iyyar take samu a 'yan kwanakin nan. Honorable Kamisu Haruna Shira ya kara da cewa jam'iyyar SDP na da kyawawan manufofi da tsare-tsare domin kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Ya ce akwai rukunin 'yan siyasa da masu riƙe da muƙaman gwamnati a ƙarƙashin wasu jam'iyyu da ake sa ran za su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar SDP ba da jimawa ba. Daga nan ya jaddada buƙatar ga al'ummar jihar Bauchi su marawa jam'iyyar SDP baya bisa la'akari da kyawawan manufofi da tsare-tsarenta da inganta rayuwar al'umma. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da rasuwar mutane 26 sakamakon barkewar cutar kwalara a ƙananan hukumomin Aliero da Gwandu da kuma Jega. Alamomin cutar kwalara sun haɗar da zazzaɓi mai zafi da ciwon kai mai tsanani da sagewar wuya da sauransu.
Cutar kwalara na haddasa asarar rai muddin ba a ɗauki matakin gaggawa wajen kula da wadda ya kamu da cutar ba. To a ƙarshe, hukumomi a ƙasar Rasha sun ce mutum biyu sun mutu sakamakon hare-haren jiragen sama marar matuƙi da dakarun Ukraine suka kaddamar a birnin Moscow. Gwamnan yankin Moscow Andrei Vorobyov ya ce mutumin mai shekaru 50 ya mutu ne a asibiti, sannan akwai wasu mutum biyu na kwance a asibiti ɗauke da munanan raunuka. Tun da farko kafar yada labaran Rasha ta ce wani mutum mai shekaru 38 da ke aikin gadi a wani filin ajiyar motoci ya mutu sanadiyar harin. Hukumomi a Rasha sun tabbatar da cewar yanzu haka kimanin mutum biyu ne suka mutu sanadiyar hare-haren na jiragen marar matuƙa. Rahotanni sun ce wannan na ɗaya daga cikin hare-hare mafi girma na jiragen yaƙi maras matuƙa da Ukraine ta kai kan Moscow tun bayan ɓarkewar rikici tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai kuma magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce an harbo jiragen sama marar matuƙi akalla 60 a lokacin da suke tunkarar birnin. To ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin na sallama da ku ga kaɗan daga cikin kanin labaran duniyar da kuka riga kuka ji. Kun ji cewa an shawarci al'ummar jihar Bauchi su yi rijista da jam'iyyar SDP domin kawo sauyi mai ma'ana a jihar a shekara ta 2027. Kamfanin man fetur na ƙasa ya ce yana tattaunawa da matatar mai ta Dangote domin tsawaita yarjejeniyar sayarwa matatar ɗanyen mai a takardar naira. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa sunan Ibrahim Yakubu Adamu ga majalisar dokokin jihar domin tabbatar da naɗinsa a matsayin sabon kwamishina. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewa hukumomi a ƙasar Rasha sun ce mutum biyu sun mutu ne sakamakon hare-haren jiragen sama maras matuƙi da dakarun Ukraine suka kaddamar a birnin Moscow. Labaran duniyar kenan a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na ganin ya kori je Radio Online, sai kuma editan da ya tace labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni da na gabatar Ibrahim Adamu Dutse daga gani ya kori je Radio Online nake cewa a ci gaba da kasancewa tare da mu lafiya.